Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Laraba 9 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 1 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 69 a cikin wannan littafi mai albarka, Zadul Mustaqni. Muna cikin bayani akan wato sifatu sala. A sifatu sala muna cikin rukunin sallah, wanda yau za mu tashi a rukuni na bakwai, shine al-i'tidalu min as-sujud. Satin da ya wuce mun yi magana akan wato sujjada. Lalle sujjada rukuni ce daga cikin rukunan sallah, ma'ana dole ne a yi ta. Idan ba a yi ta ba babu sallah, in ba ta cika ba ma sallah ba ta cika ba. Sannan mun yi magana akan hukuncin yin sujjada ga wanda yake da larura. Muka kawo maganar Ibn Abbas, yana daga cikin waɗanda suke da wato mazhaba mai tsanani dangane da lallai sai an yi sujjada. Shi ya yi ciwo bai da lafiya, kuma likitan sai ya hana shi ya yi sujjada. Ya ce shi kam lallai sai ya yi sujjada, kuma likitan yana ji mai tsoron in ya yi sujjada idonsa zai iya lalacewa. Ai kuwa sai da Ibn Abbas ya yi wannan sujjada, kuma sai da ya makance ɗin. Wannan wani ƙauli ne daga cikin ƙaulin malamai. Wasu kuma suka ce ya ga mala'ika ne lokacin da babansa Abbas ya zo wurin Annabi ya mai sallama sau uku, Annabi bai amsa ba, tare da shi Ibn Abbas ɗin suka zo. Don haka baban ya tafi yana cikin damuwa. Sai Ibn Abbas ya ce, na ga kamar ka damu. Ya ce ai a lokacin mala'ika ne ya zo yana yi wa Annabi wahayi. Ya ce ka gan shi? Ya ce na gan shi. Mala'ika Jibril ne ya zo yana mai wahayi, shi yasa bai shagaltu da kai ba. Ya ce hal ra'aitahu ya Abdullah? Ya ce na'am. Ya ce zaka Jibril. Ya ce Jibrilu ne ya zo. To daga nan wasu malamai suka ce daman duk wanda ya ga mala'ika to sai ya makance, sai dai in annabi ne daga cikin annabawa. To da dai wasu maganganun waɗanda ba wannan ba, zance mafi inganci wanda yake da larura ba zai iya sujada ba, ba zai yi ba saboda larurar ta riga ta gabata. To bayan sujjada sai kuma al-i'tidalu min as-sujud. Ina son ku gane abu guda biyu. Akwai al-i'tidalu min as-sujud, akwai kuma al-jalsatu bayna as-sajdatayn. Daidaituwa in mutum ya ɗago daga sujjada ya daidaitu, shi kansa wannan daidaiton rukuni ne. Mai littafin sai ya raba rukunin daidaito daga sujjada daban, rukunin zama bayan sujjada na farko tsakanin sujjada ta biyu shi ma rukuni ne mai zaman kansa, ba rukuni ne guda ɗaya ba. Abin da ake nufi da al'itidalu min as-sujud shine idan mutum ya yi sujjada to ya zauna, shine yake nuna cewa ya gama waccan sujjadar da ya yi. A samu alƙa'ida bin raf'i min as-sujud. Ka yi sujjada to sai fa ka ɗago ka zauna. Idan ka zauna ɗin nan, wannan zama da zai tabbatar da ka ɗago daga sujjada shine al-i'tidal min as-sujud, ba kuma shine zama na tsakanin sujjada da sujjada ba, ba shi muke magana ba yanzu.
Idan yanda za ku gane abin, ya za a yi a gane mutum ya ɗago daga sujada, ya bar sujada? Ba sai ya ɗago ba? Kenan ba wai ɗagowa daga sujadar kawai shine an gama sujada ba. Al-i'tidal min sujud, idan kai sujada sai ka ɗago ka zauna, shine ka yi al-i'tidal min sujud, completely ka bar sujada kenan. Kenan kaga wanda yake yin sujada Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bai gama zama ba sai ya daɗa komawa wata sujada, to ya rushe rukuni ne mai zaman kansa a sallarsa. Me zai nuna ka yi sujada ta farko shine in ka ɗago daga sujadar ka ɗan jira kowace gaɓa ta koma inda take, to sannan kuma sai ka yi rukuni na gaba, shine zama tsakanin sujada guda biyu. Ka ga maganar sauri ma tsakanin sujada guda biyu kaf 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 duk bata taso ba, tunda rukuni ne guda biyu ake da buƙata kai. Shi yasa manzon Allah ya ce yadda za ku gane ma'anar al-i'tidal min as-sujud, ya ce sun marfa hatta tastawiya jalisan, ka ɗago sai ka daidaitu kana zaune, ka ɗago sai ka daidaitu kana zaune. Kenan wannan yana nuna mana rukuniyatul raf'u min as-sujud, cewa ɗagowa daga sujjada shi ma rukuni ne kuma dole sai an yi shi. Sujjada ta farko sai ka yi, sujjada ta biyu ma dole ka ɗago daga sujjada, dan bai zai yiwu daga sujjada ta biyu to ya za ka yi? Dole sai ka ɗago ai. In ka yi sujjada sai ka ɗago, to ɗago wannan daga sujjada kuma gabanka su koma shine al-i'tidal min as-sujud. Yace hatta tastawiya jalisan, in za ka miƙe kuma hatta ta'tadila qa'iman. Sai malam ya ce rukuni na takwas, aljulusu baina sajdatayn, zama tsakanin sujada guda biyu. Wannan kuma normal zama da kuka sani, wannan ba rukuni ne guda ɗaya ba, wancan daidaito daga zama, wannan kuma zama zaman kansa, dan akwai bambanci tsakanin su guda biyu. Shi daidaito ɗagowa daga sujjadan ƙashin ka ya koma inda kake, shi ake nema, sannan zaman kuma ka zauna dirshan. Kuma ita zama yana tabbata ne idan mutum ya yi iftirash, ya shimfiɗa ƙafarsa ya zauna akan cinyarsa, ko cinyarsa ta zauna akan ƙafarsa, ko kuma ya shimfiɗa ainihin wato cinyarsa a ƙasa, mazauninsa a ƙasa, to shi ne za a ce ya yi wato ya zauna kenan. In bai haka ba to lallai bai yi zama ba. Da haka masu yin sallah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bai yi ba. Dole in kai sujjada sai ka ɗago, in ka ɗago sai ka zauna ka jira hatta tatma'inna jalisan, sai ka nutsu kana ainihin wato mai sujjada. Yin haka shine yake nuna sujjadarka ta yi, kuma Allah zai karɓi sujjadarka kuma zai karɓi zamanka. Idan bai kai haka ba kuma ba ta yi ba. Malamai suka ce musi'u salatihi, wannan mutumin da ya zo ya ɓata sallarsa ya yi ba daidai ba, annabi ya masa faɗa. Ai irin sallar da ya yi ta gaggawa ce, yana kafa sujjadar ya dago. Wasu suka ce tasbihi ɗaya ya yi, da ya ruku'i ma tasbihi ɗaya. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah bai samu wato daidaito a cikin rukunin sallar da yake yi ba, wanda za mu zo mu karanta cikin rukunai waɗanda ya kamata a ce malam ya ƙaro shi ne nutsuwa, al-itmi'inan, at-tuma'nina kenan. Bayan waɗannan rukunai da malam ya kawo, akwai kuma at-tuma'ninatu fi jami'i arkanis salati wa hay'atiha. Duk wani rukunin sallah ana buƙatar nutsuwa a cikin sa, rukuni ne. Shi kansa rukunin sai an masa nutsuwa. Babu wani rukuni na sallah da baya da buƙatar nutsuwa. Idan ka zo tahiyya ta ƙarshe rukuni ce, sai ka mata nutsuwa, zaman tahiyar sai ka mata nutsuwa, salatin annabi shi ma sai ka yi masa nutsuwa, tartibi tsakanin arkanus salati duk akwai su ma za a kawo, da yin sallama da za ka fita daga sallarka. To sai rukunin nutsuwa a cikin sallah, at-tumanina. Menene ake nufi da at-tumanina a sallah? Shine alwaqtul kafi alladhi yasduqu bihi tahsilur rukn, wadataccen lokacin da zai gaskata kayi wannan rukuni da aka ce kai. Idan tsayuwa ne na karatun Fatiha, lokacin da zai baka ka gama karanta Fatiha shine tumanina. Idan ruku'i ne, lokacin da zai baka ka yi cikakken ruku'i. Suka ce tasbihi ɗaya ba zai baka dama kai tumanina ba, tasbihi guda ɗaya kawai haka, Allahu akbar, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, Allah sami Allahu liman, kaga wannan Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, sami Allahu liman, kaga ai baka ma gama me miƙewa ba. Da haka dole alƙalli shi yasa suka ce ayi uku. Suka ce musi'u salatihi yadda suka ruwaito ƙwaya ɗaya yayi. Annabi ya ce koma sai ka samu wannan tumanina, ka samu wato nutsuwa. To wannan kenan. Malamai sun yi bincike dangane da yin ɗumanina, nutsuwa a cikin ruku'i, nutsuwa a cikin sujada, nutsuwa a cikin ɗagowa daga ruku'i, nutsuwa a cikin ɗagowa daga sujada. Idan mutum ya yi ruku'i, ina ce idan mutum yana tsaye kam ya shagaltu ne da karatu ko da karatun Fatiha da karatun sura. To sai ya zo ya yi ruku'i. Tabbas abin da yake wajibi a kansa, wajibi tasbihi guda ɗaya. To amma in yana so ya samu ɗumanina kuma ya kamata ya ƙara sama da ɗaya, haka suka ce. Suka ce da mutum zai yi ruku'i kawai ya ce subhana rabbiyal azim kawai ya fisge ta, yana tafiya yana faɗa sai ya ɗago. Suka ce la yujzi'uhu hadha ruku'a, wannan ruku'in bai yi masa ba saboda bai samu ɗumanina ba. Me ɗumanina? Ka nutsu ka yi wannan rukunin daidai kuma lokacin ya baka ka yi shi daidai ba kuskure a ciki. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato ya yi faɗa wa shi musi'u salati. Kuma hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, cikin Sahih Muslim, suka ce sallah wa lam yuhsin sala, ya yi sallan ba wai bai yi sallah ba, amma bai kyautata sallah din ba. To abinda ake nufi da bai kyautata sallah ba shine wato gaggawa da ya yi a cikin sallah. To gaggawa kuma koran ɗumanina yake, gaggawa koran nutsuwa ne. Shi yasa bin liman mai gaggawa a cikin sallar akwai haɗari, saboda yana jefar maka da wani rukuni a cikin sallah. Kuma na gaya muku malamai sun ce duk wanda ya yi sallah ya jefar da rukuni a sallah fa bai da sallah. Idan mutum ya yi ruku'i, ɗumaninarsa shine sai ya gama ruku'in nan complete, ya yi subhana rabbiyal azim iya gwargwadon abin da ya ga zai iya yi, ko da yawa ko kuma kaɗan kaɗan ɗin ya zama dai kada ya ƙasa da uku. Sannan in ya ɗago to shi ma fa sai ya daidaita, lalle sai ya daidaita a tsaye, hatta ta'tadila qa'iman, sai ka daidaita kana tsaye. Wanda ya ce Allahu akbar subhana rabbiyal azim sami Allahu liman hamida, kun ji Allahu akbar subhana rabbiyal azim sami Allahu liman hamida, ya faɗa dan faɗa amma bai samu tumanina dan gaggawar ta yawa. To kun ga daga nan ya kamata ku gane duk masu yin sallah da gaggawa na akwai haɗari a cikin sallarsu. Za ka zo ka ɗebi shekaru kana sallah kuma Allah bai karɓi sallar ka ba. To sai rukuni na gaba shine tahiyya na ƙarshe. Tahiyya ta ƙarshe malam ya ce wa tashahhudul akhir, tahiyya ta ƙarshe ko dai a sallah mai raka'a huɗu ko a sallah mai raka'a uku ko kuma a sallah mai raka'a biyu, dole ne ita ma shine tahiyyatu na ƙarshe.
Abin da ake nufi a nan shine ka karanta attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu har zuwa ƙarshe, yadda manzon Allah ya umarni ya ce a zauna a yi tahiya a sallah a karanta ta. Tahiyan nan kuma kala-kala ne, riwayoyi ne da yawa. Akwai hadisai da suka zo hadisin ɗan Mas'ud, akwai tahiyar Abdullahi ibn Mas'ud, ita ce babbar tahiya a cikin tahiya. Akwai tahiyar Abdullahi ɗan Umar, akwai tahiyar Abdullahi ɗan Abbas, akwai tahiyar Umar ibn Khattab. Duk Abdullahi guda uku nan suna da tahiyoyinsu suka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar. Kun ji waɗannan abadilolin guda uku? To kowa da tahiyar da ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Albani ya kawo su a cikin Sifat Salatin Nabi da lafazin su. Kenan ba tahiya ɗaya ba ne, akwai tahiyoyi da yawa da yawa da yawa. Yau kai wancan, gobe kai wannan, yau kai wancan, gobe kai wannan. Akwai kuma tahiyar Umar ibn Khattab, wannan shi ya rawaito ta daga Annabi. Akwai tahiyar Sa'id al-Khudri, Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da su duka. Ita tahiyya tana kaiwa ƙarshe ne da faɗin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba wai iya salihi da kaɗai, sai ka je abduhu wa rasuluhu shine ka kammala ta. Da wani mai tahiyya zai zo tahiyya daga farkon ta je ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya buƙaci ya yanke sallah daga abduhu wa rasuluhu, in ya yanke sallarsa daga nan ya sallama, to tahiyyarsa ta yi, ma'ana tahiyyarsa ta cika. Duk da ya tauye ta, akwai wasu addu'o'i da ake yi bayan tahiyya kamar salatin annabi da kuma sauran addu'o'i da za mu zo mu karanta daga baya bayan ainihin wato tahiyya. Amma dai ya zo da me rukunin da aka ce ya yi shi. Duk da cewa akwai maganar salatin annabi, za mu zo mu tattauna akan salatin annabi rukuni ne ko ba rukuni ba ne. Wasu malaman sun ce rukuni ne a cikin tahiyya ta ƙarshe, amma yanzu ba mu zo kansa ba. To da dai wani zai ce abduhu wa rasuluhu, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, iya abduhu wa rasuluhu, to sallarsa ya dai sauke nauyin tahiyya dai, wato ba abin sa bashi. Sauran addu'o'in wato kammalawa ne da cikawa da kara kwalliya a cikin sallarsa. To wannan kenan. An ruwaito annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma baya tsayawa iya abduhu wa rasuluhu din, yana ƙarawa. To amma zai iya yiwa wani abu mai tsoro, ko kana ciki ka ce gobara, jama'a gobara, baka san ina take ba, kana zuwa abduhu wa rasuluhu kai sallama. Wataƙila kana matse, wata larura ta zo maka, kuka cikin ka yana kullawa, sai kai sallama abduhu wa rasuluhu. Wataƙila ka ga wani yaro zai faɗa rijiya, abduhu wa rasuluhu. Ko ka ga wani ya ɗauke maka abin hawanka, abduhu wa rasuluhu, ka tsaya a nan ka je ka biyo abin hawanka. Kaga ai wani uzuri ne da ya ɗauke ka dai baka ƙarasa sauran addu'o'in da ake yi bayan tahiyya ɗin ba. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To sai kuma zama dan ita tahiyya. Yanzu mun ji maganar tahiyya ko? To sai zama dan ita tahiyyar ta ƙarshe. Malamai suka ce wa jilsatuhu, kamar yadda malam ya faɗa. Wa jilsatuhu ai da zama domin tahiyya ta ƙarshe ɗin shi ma rukuni ne. Da a ce mutum zai karanta tahiyyar ƙarshe a tsaye, kurin shi ce shi bai zai zauna ba, ya gama rukuninsa biyu kai sai attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala, a tsaye. Yanzu ya jefar da me? Kaga tahiyya ya yi ta ko? Amma kuma ya jefar da rukunin zama domin tahiyya. To yanzu ne zaka gane bambancin tsakanin ita yin tahiyyan da kuma zama domin ita tahiyyar. Duk wanda ya yi tahiyyarsa a ruku'i ba ta yi ba, ya ba ta yi ba, wato tahiyyar ba ta cika ba dan ba a mata zaman rukuninta ba. Wanda yana sunkuye bai zauna ba, ba za a irga wannan karatun tahiyyar tasa karatu ne karɓaɓɓe a wajen Allah ba, saboda dole sai ya zauna. Duk wanda ya sunkuya ya yi tahiyyarsa a sunkuye, shi ma ba za a karɓa ba. Dole sai ya yi wato wajilsatuhu, zamansa don karanta tahiyya ɗin. Wannan shine abin da ake nufi da wannan rukuni. Sai rukuni na 12, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-akhir. Wannan ƙauli ne cikin maganganun malamai, wato yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati a tahiyyar ƙarshe. Wasu malamai sun ce wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malam ya faɗa fihi, yi wa annabi salati a tahiyya ta ƙarshe rukuni ne. Kenan idan mutum ya tsallake sallarsa bai yi wa manzon Allah salati ba, to ya fa rushe sallarsa, ya jefar da rukuni. Lalle in ya tuno sai ya sake wannan zaman tahiyya, ya kuma sake yin salatin annabi, in mun tafi akan cewa rukuni ne daga cikin rukunin sallah ita salatin annabi din. To zance mafi inganci, babu dalili tabbatacce mai ƙarfi da ya tabbatar da cewa salatin annabi rukuni ne a cikin karatun tahiyan ƙarshe. Amma dai sunna ce sabita kuma mu'akkada wa min hadiyin nabi, kuma tana cikin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, babu shakka akan wannan. Amma cewa ita rukuni ne ta yadda inda ba a yi salatin annabi a raka'ar ƙarshe a tahiyar ƙarshe a sallah ba a ce sallah ta ɓaci, a'a, ba ta ɓaci ba. Babu dalili ingantacce da ya ɓata sallar saboda an bar salatin annabi a cikin tahiyar ƙarshe. To amma waɗanda suka ce rukuni ne ɗin, su fa suna da dalili. Suka ce Allah ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima cikin suratul Ahzab aya ta 56. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa manzon Allah sallama da salati. Suka ce umarni ne Allah ya bayar, ya ce a yi. Tunda ku Allah ya ce a yi wa annabi salati, wurin da ya fi dacewa ya fi cancanta a yi wa annabi salati shine a tahiyar ƙarshe a sallah. Don haka dole ne saboda wannan aya sai an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati a cikin tahiyar ƙarshe. Duk sakacin da za ka yi, in ma baka yi salatin annabi a tahiyya ta ɗaya ba, to kar ka kuskura ka bar yi wa annabi salati a tahiyya ta biyu. A wannan ƙauli daga cikin maganganun malamai. To amma malamai suka ce wannan ihtijaj ne am. Waɗanda ba su yarda da ra'ayi ba suka ce wannan ihtijaj ne am. Abinda ake nufi da ihtijaj am, ma'ana kafa dalili ne gamamman dalili, general dalili, ba specific ba ne, ba keɓantaccen dalili ne da zai nuna wajibcin karanta salatin annabin a cikin tahiyar ƙarshe ba. Ko da an ce eh Allah ya ce a faɗa ɗin, tabbas wajibi ne a yi wa annabi salati, amma ba za a ce rukuni ne a yi wa annabi salati a cikin tahiyar ƙarshe ba, saboda ruwayoyin da suka zo annabi yana bayanin sallah ba a shigar da rukunancin yi masa sallah salati a tahiyar ƙarshe ɗin ba. Abu na biyu suka ce ita salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo ne a cikin sallah a matsayin addu'a. Shi yasa aka shar'anta yin addu'a a cikin sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mafi girman wuri da bawa zai yi addu'a a rayuwarsa shine yayi addu'a a cikin sallah. Kuma wurin da aka keɓance a yi addu'a a sallah wuri ne mai darajar da to yaya za a yi tunda ana yin salatin annabi in an yi addu'a, to ya ba za a yi ta a cikin sallah ba? Munasaba ce mai kyau a yi addu'a a ciki, to tabbas. To sai suka ce to shikenan, yanzu akwai wanda zai taɓa ce maka a hukunci a fiƙihance addu'a wajibi ne? Akwai wanda zai ce maka addu'a wajibi ne? A addu'a abu ne da ake so, ko a ce dole ne, rukuni ne? A'a, abu ne da ake so mutum ya yi. To shi ma salatin annabi a tahiyyar ƙarshe Abu ne da an marghubun fihi, an kwaɗaitar a yi, a yi, a yi, abu ne mai kyau a yi. Amma cewa in ba a yi shi ba sallah ta ɓaci a matsayin rukuni, a wannan riwayar ko wannan hujjar bata inganta ba. Ina fata ana fahimta. Da haka laysa hunaka hadithun aw aya tadullu sarahatan ala kauni salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam rukunin fi salah. Babu aya, babu hadisi da ke nuna cewa yau annabi salati a tahiyyar ƙarshe rukuni ne a cikin sallah. Sun kawo hadisin Ka'ab ibn Ujra, Allah ya yarda da shi, lokacin da yake annabi yake koya masa sallah, kuma sahabbai suna kallo. Annabi ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin. In kun zo ku yi min salati ku ce Allahumma salli ala Muhammad. Suka ce wannan umarni ne shi ma. Wal amru yaqtadi al-wujub. Suka ce to wajibi ne. To an ce eh, an yadda wajibi ne, amma la yadullu ala rukuniyya, baya nuni kuma cewa rukuni ne. Dan akwai bambanci tsakanin wajibi da kuma rukuni. Akwai bambanci tsakanin wajibi da rukuni. To shi ma amsar da suka bayar na cewa ƙulu ɗin nan bayani ne kawai yake yi. Annabi yana bayani ne. Kamar yanzu mutum ne ya ce wa wani malami ya masa bayanin sallah, ya zai sallar nafila, sai malami ya ce da shi tashi ka yi kaza, ka yi kaza. Kaga ai ya bashi umarni, yi kaza, yi kaza. Wannan umarnin ai na bayani ne. Da haka manzon Allah ma ya ba da umarni ne a yi salatin a wajen bayani ne. Da haka ba wai yana nuna rukuni ne wajibi a dole dole sai an yi ba, la yaqtadil ilzam. Ina fata ana fahimta. Sannan shi wannan hadisi na Ka'ab ibn Ujra koyarwa ake, a babin koyarwa ne. To babin koyarwa kuma bai kamata ya bar masa abu mai muhimmanci bai masa bayani ba. To sai rukuni na 13, at-tartibu baina arkanis salat. Malam ya ce wa tartibu, jerantawa. Abinda ake nufi da tartib daga rattaba shay'a ala shay'i idza ja'alahu alayhi ne, ka ɗora wani abu akan wani, wani abu akan wani, wani abu akan wani. Yanzu yana cikin tartibi da muka zo karanta littafin nan, ba mu tsallake muka ɗauko babin ƙarshe ba, ba mu tsallake muka ɗauko fasalin ƙarshe ba. Da haka tartibi shine daga wannan sai wannan. Idan ka zo yin sallah akwai abubuwa na tartibi, jerantawa daga wannan sai wannan. Kamar yanzu mun sani cewa za ka fara yin tsarki, wannan sharaɗi ne, ba za ka yi sallah ba sai da tsarki da alwala. Abu na gaba sai ka zo ka yi kabbara harama. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka ƙi jera wannan daga tsarki, alwala, kabbara harama, sai ka ce a'a kai sai ka fara yin kabbara harama sannan ka zo ka yi tsarki ka yi alwala. Zai yiwu? To ka ga ashe tartibi rukuni ne a sallah. Bayan kabbara harama akwai karatun fatiha, bayan karatun fatiha akwai ruku'i. Ina maganar rukunai ne. Bayan rukunai, bayan ruku'i akwai dagowa, bayan shi akwai sujjada. Abin da zai nuna maka wajibcin tartibi shine ba zai taɓa yiwuwa daga yin kabbara harama ka ce kai tunda dai duka dai rukunai rukunai dole ne, to bari ka fara yin sujjada, sai ka je ka bugo sujjada, sai ka dawo kai karatun sura, sannan ka dawo kai ruku'i ba. Kaga a nan baka yi me ba, baka yi tartibi ba. Kun fahimci wannan? Yawwa. To dole jera waɗannan abubuwa a cikin sallah wajibi ne. Kamar yanzu misali mutum yana alwala ne, ai an san idan mutum ya zo yin alwala zai yi tsarki, ya tsarki, ya wanke hannayensa zuwa gwiwan hannu guda uku, ya kuskure baki sau uku, ya shaƙa haka, sannan ya wanke fuska, sannan ya wanke hannaye. To sai wani ya zo ya ce duk dai ba alwala dai ake so a yi ba, to shikenan shi kawai zai fara wanke daga nan hannu zuwa gwiwan hannu, shi zai fara yi, sai ya zo ya nan, sai ya shafar kai, daga nan kuma sai ya zo ya fara wanke zuwa wuyan hannu, daga nan shi ne zai zo ya wanke baki, sannan ya sheƙa hanci, sannan ya wanke fuska, sannan ya daɗa tsallakowa ya zo wanke ƙafa. Ya yi tartibi? Bai yi ba, ba haka annabi ya koyar ba. Don haka tartibi a cikin sallah wannan wajibi ne, dole a sanya waɗannan wato rukunai a wato zama murattaba ala surati allati waradat fil ahadith sahiha, a cikin kama irin yadda suka zo a cikin hadisai ingantattu. To da a ce mutum Ya yi duka rukunan gaba ɗaya, bai bar ko ɗaya ba, amma a wargaje, sallarsa ta yi? Ha? Duk rukunan nan na sallah da muka faɗa, ya zo ya yi su, amma fa ba a jere ba, a wargaje ya yi. Ya yi irin ta annabi? Bai yi ba. Don haka sallarsa ba ta yi ba. Idan mutum ya zo ya kabbara, yana kabbarawa ya ƙi ya karatun fatiha, kawai sai ya tafi ya yi ruku'i. Wannan ya saɓa wa ƙa'idar da aka ce a yi sallah. Ko kuma daga ruku'i ya ce shi ba zai sujada ba, zai daɗa komawa ya ɗauko karatun fatiha ta raka'a ta biyu. Kaga ya tsallake sujada, ya tsallake ɗagowa daga sujada, ko ba haka ba ne ba? To shi ma dai wannan sallarsa ba ta yi ba. Saboda manzon Allah cewa idza qumta ila salati fakabbir thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran thumma irka hatta tatma'inna raki'an thumma irfa thumma ita kawo thumma litartibi wat tarahi, sai kai kaza sannan sai kai kaza hatta ta'tadila qa'iman thumma masjid, sannan kai sujada hatta tatma'inna sajidan thumma irfa, sannan ka dago daga sujada thumma thumma thumma. Annabi ya ta kawo thumma thumma, sai wani kuma ya zo tsitsinke thumma ya tsatsallake. Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Sai rukuni na ƙarshe a cikin sallah shine rukuni na 11, ai 12, a 15, 14 kai, arrabi ashar, rukuni na 14 shine at-taslim, cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, yin sallama a sallah rukuni ne, dole ne. Duk wannan ibadar da muke faɗa, idan ka yi ta gaba ɗaya daga ƙarshe ka zo baka samu kai sallama ba, sai da ka zo sallar ka ta ƙarshe kurin sai ka saki tusa ɓot, zance ya lalace. Kaga ai baka yi sallama ba. Ko kuma kana cikin sallah ka gama komai gub, sai ka ji can ga can ana raba kuɗi 5,000 5,000, kafin liman ya sallama sai ka tashi ka ɗau takalmin ka je ka karɓo kuɗi, zance ya lalace, saboda ai baka yi sallama ba. Ko kuma kana zaune haka kurin ka ce bari ka je banɗaki ka dawo, baka fa yi sallama ba. Ka yi fa engaging kanka akan wata ibada baka gama ta ba, ba a gama ta kuma sai da sallama. To sai ka tashi sai ka fita baka yi sallama ba, sallar ka ta lalace. To shine ma'anar sallama rukuni ce. Duk wanda yake so Allah ya karɓi sallarsa to ya samu fa ya yi sallama. Assalamu alaikum. Wannan shine mafi ƙarancin lafazin da zaka faɗa a sallama. Ba a ce assalamu, ba a faɗa, sai dai ka ce assalamu alaikum. Shine shortest word, kalma da zaka iya faɗa ka ce ka fita daga sallah. Assalamu alaikum. Sallama ta farko, idan mutum yana cikin yin tahiya bayan ya idar da addu'o'i da komai sai ce assalamu alaikum, to ya sauke sallama ta wajibi. Daga nan ko tusa ya sake kafin ya yi ta biyu to ya fa tsira. Dan zai iya yiwuwa ko ta subuce wa mutum. Yawwa, to kaga ka sauke, ka dai fita daga sallar ka ko sauran abin da zai biyo baya a sulhunta a san ya za. To ita sallama tana da sifa guda uku. Sifar farko, ku kula: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Bari in jera muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu meye bambancin ta farkon da ta biyu? Wa barakatuh. Ina so ku riƙe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bambancin wacce kai a dama da wacce kai a hagun me? Ƙarin wa barakatuh kawai. Ta ɗaya kenan. Sai sifa ta biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga iri ɗaya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun karanta da ku Wa rahmatullahi na ana faɗanta ne a haka. Fara sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, wa rahmatullah ɗin kana kallon can. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko mun faɗa a riwaya an ce in ka zo ta hagun ɗin an ɗan fi juyawa kaɗan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta hagun ɗin kaɗan yi baya kaɗan. Kamar yadda muka karanta da ku. Kun ji kala biyu? Ta uku, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Me bambancin wannan ta farkon da ta biyu? Wa rahmatullah. To duk wacce ka yi a cikin sallah yayi. Kuma sunna shine wata ran ka rinƙa yi kana canja tunda duk annabi ya koyar da su. Na'am. Eh, zan zo kanta. Sallama ƙwaya ɗaya ko? Malam, an fahimci sallamomin nan guda uku? Za ka ɗan jarraba mana? Bismillah. To ka gwada ƙwaƙwalwarka ba. Bismillah. Ka nutsu fa. Riƙe.
Sura farko shi: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sura ta biyu: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai sura ta uku: Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Lalle Malam Bashir ce fa ne bai fara gigita kawai. Ƙwarai da gaske. Ai ni da na zo karanta sai da ni ta tisa wannan da ita saboda ta zauna. Jama'a, wannan su ne sallamomi da suka zo da riwaya ba iskali. Zan zo wata sallamar bayan wannan. Eh. Ita sallama ɗaya. Lalle sallama ɗaya, assalamu alaikum, ta iya isar wa mutum ya fita daga sallah. Amma akwai saɓanin malamai, shin manzon Allah a sallar farilla yana yin sallama ɗaya? Da yawa sun tafi akan cewa baya sallama ɗaya a cikin sallar farilla. Wannan shine abin da riwaya ta tabbatar. Amma an samu yana yi a sallar nafila ko sallar dare sallama ɗaya. Menene aka ruwaito kullum kullum yana yi? Waɗannan sallamomi guda uku. Liman da yake sallama zai iya yi, ko kuma yana sallah shi kaɗai, ko a nafila ko a farilla. Mamu zai iya yi dan a ci moriyar sunnan annabi sallallahu alaihi wa sallama a kuma samu lada. To bari mu shiga wata matsala. Idan mutum ya sallama ƙwaya ɗaya, yana yin sallama ƙwaya ɗaya sai hadasi ya zo masa, ko fitsari ya ɗigo mai, ko tusa ta fito masa, sallarsa ta inganta. Sai dai kawai bai samu falalar ƙarasa sallama ta biyu ba, don ita sallama ta biyu ɗin sunna ce. Ita sallama ta biyu sunna ce. To idan mutum ya sallama ta ɗaya sai matsala ta zo masa, matsalar da take iya lalata sallah. Akwai abin da ya zo a riwaya cewa yana yanke sallah. Ya yi sallama ta ɗaya, kurin sai mace ta zo ta wuce mai. Kun san wucewan mace gaban mai sallah tana lalata sallah, ko ba ku gane ba? Ƙwarai kuwa. Kar ka kuskura kana sallah ka bari mace balagaggiya ta wuce ta gabanka. Saboda akwai hadisi akan haka. Duk da dai Nana Aisha ta yi sharhi da ƙarin bayani akan hadisin. Abu na biyu, Jaki. In ka kuskura kana sallah wani ya koro maka jaki ya bi ta gabanka, kawai ka sake ga mace sallah. Ka ji ai? In dai jaki ya gindaya maka, in ya wuce tsakaninka da sutura, ko mace ba ƙarama ba, macen da ta kai haila ta wuce, a bisa wannan ƙaulin, ku banni akan wannan ƙaulin, ba mu shiga saɓanin mace ba tukun za ta abin nan, amma na muku bayani akan hadisin. Almar'atu wal himaru wal kalbul aswadu, da kuma baƙin kare. Duk mutumin da yana sallah a kasuwa ne, a gona ne, a gidan gona ne, a wani wuri ne, baƙin kare ya zo ya bi ta gabanka, ka tashi ka sake ga riga mata sallah kawai. Zancen ka ya kare. Da kai da wanda bai yi ba duk dai. To sai mutum ya zo ya yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, zai juya sai ya ga mace ta gindaya masa. Ya sha ko bai sha ba? Ya sha. Assalamu alaikum wa rahmatullah, yana juyawa sai ga wani kare pop ya zo ya wuce, amma fa baƙin kare aka ci. Suka ce alkalbul aswadu shaytan, haka hadisi, baƙin kare shaytan ne. Ko kuma mace ta gindaya masa, yayi ɗaya bai yi ɗaya ba, to shikenan, to zai ƙarasa ɗayan ko bai zai ƙarasa ba? Zai ƙara ɗaya sallama ko bai zai ƙara ba? To me yasa bai zai ƙarasa ba? Ok, da ta gittan ta ɓata sallar? Sallar ba ta ƙare ba? To dan ta wuce sai me? To ya ka ƙarasa sallaman ka. Ina ce sai in akwai sallar ne ma za a ce ta lalata ta. Sallah kamar ta tsira. Dan haka dan kare ya zo ya wuce sai ka ƙara sallaman ka. Ita ma matar ta wuce ka ƙarasa. In ko ba haka ba ka iya ƙarasa, to ka yadda ta karya sallar kenan. Kenan baka gama sallar ba. An fahimce ni? To wannan kenan. To wannan maganar gaba ɗaya Abu Hanifa ya saba mata. Imamu Abu Hanifa ya ce sam shi fa bai aminta ba, shi fa bai yadda cewa wai sallama wai rukuni ce a cikin sallah ba, in ji wa? Ya ce bai yadda ba. Shi a wajen Abu Hanifa ya ce ai in dai ka gama ayyukanka na sallah ya halatta ka zaɓi abin da ka ga dama ka rufe sallar ka kammala. Kawai duk abin da zuciyarka ta nuna ma kai fa yanzu ka gama, to kawai sallar ka ta ƙare. Aka ce kamar yaya? Ya ce ka ga dai ana sallah ba a waiwaye ko? Ya ce to idan kana cikin sallah in ka gama, in kana so ka ce ba za ka yi sallama ba, kai ka yi haka. Kana waiwayawa, in dai kana nufin waiwayen nan ka sallama ka gama kenan, tashi ka tafiyarka. Don haka ba dole sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk wannan lissafin da muka yi ta yi, Malam Bashir ya maimaita mana sau uku a gurin Abu Hanifa, ina ba sai ka sallama. Don haka ba mamaki in kai tafiya ka je wata ƙasa, 'yan mazhabar Hanafiya ne, ka je ka zauna kai ta buga tahiya, can ka je ka ga liman ɗin yana can ya ma fita ya hau motarsa. Su ba dole ba ne su sallama, sai dai in mutum ya ga dama. Suka ce kowace sallah, kowane abu mutum zai iya fita sallar sa shi. Kamar misali ko ya tashi ya miƙe, ko ya ɗauki abinci ya ci, da fa ka gama tahiyyar nan, ko ya ɗauki kofin ruwa ya sha, ko kawai ya yi wa wani magana. Kawai duk wani abin da ya yi da niyyar kawai yana nuna cewa shi fa yanzu ba sallah yake yi ba, shikenan. Ko bai ce komai ba, kawai ya tashi ya fita. To ai fitan nan yana nufin cewa me? Ya gama. Da haka shi a wajensa ba dole ba ne wai gama sallah, wai rufe sallah da kammala ta wai sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, ba dole ba ne a wajensa. Tab, ƙwarai kuwa. Ni fa ba ɗan Hanafiya ba ne, amma dai ba kuma goyon baya nake ba. Kai yanzu me dalilin ka na cewa dole sai an yi sallama? Yawwa, an ce annabi ya yi ko? To.
To shi hadisin bai zo mai ba, bai ga hadisin ba, ko bai inganta ba a wajensa. To ya za a yi? Eh? Zai yi me? Ya yi dan mamu. To ai mamun sai ya ce musu kawai in ya tashi ya miƙe kowa ya kama gabansa. Jama'a, ba fa goyon baya nake ba, mazhaba ce daga cikin mazhabobi, kuma nan makaranta muke. Na ba a ce a yi ba, ba a wajabta ba, shari'a ba ta wajabta ba. Kai ne a wajenka hadisin ya zo maka cewa ya yi, kasan hadisin, shi bai san da shi ba. Ina fata kuna fahimta. Ya ce kuma ai sanannen abu ne, ka yi kabbara harama, ka yi ruku'i, ka yi sujada, ka yi karatu, duk abin da za ka yi ka riga ka gama. Ya ce yaya za a ce wai sallan nan tana liƙe da wannan kalmar guda ɗaya ta assalamu alaikum, in baka faɗe ta ba sallar ka wata. Ya ce ya za a yi haka? Ya ce ai duk ka shi ba ingantacce ba ne a wajensa. Nan dai Abu Hanifa bai da almajirai a makarantar nan. Malamai suka ce zance mafi inganci shine lalle sallah ba a gama ta sai an yi assalamu alaikum. Kuma ana tada sallah, ana yin kabbara, ana yin karatun Fatiha, ana yi ana duk waɗannan shari'a ce ta ce a yi su, to ita ma sallama shari'a ce ta ce dole sai an yi ta. Da haka in za ka fita daga sallah, ba yadda za a yi ka fita daga sallah ba ka yi assalamu alaikum ba. Suka ce annabi ya faɗa a hadisi tahrimu hat takbir wa tahlilu hat taslim. Tahrimuha haramar ta fara ta at-takbir faɗin Allahu akbar, wa tahliluha halale ta kammala ta, at-taslim faɗin assalamu alaikum. Sannan suka ce ko da ma ba a ce komai ba, ai annabi ya riga ya gama ya yi mana bayani da me za mu fara sallah, da me za mu fita. Yanzu a nan mun ce in ka gama sallah za ka yi sallama ko? To bari muku tambaya. Wanda yake cikin sallah bai gama sallar ba, ya kabbara sallah sai aka tada wata sallah, yana nafila a masallaci sai aka tada sallar farilla. Kun san abin da malamai suka ce? Annabi ya ce idza uqimati salatu fala salata illa al-maktuba. In aka tada sallah ta farilla a masallaci to babu wata sallah a wajen Allah a wannan masallaci in ba ta farilla ba. Da haka waɗanda liman yana ta karatun Fatiha suna ta ƙarasa nafila suka ce sun yi aikin banza. Wannan ƙauli ne. Kun ji me nace? In aka riga aka yi ga iqamati sala, in dai liman ya kabbara harama, uqimati sala ko magana kana wata nafila a can bari kai ka ƙarisa, magana bari kai maza maza ai za ka karanta doguwar sura sannan ka zo ka jona, ai fala salata, ai annabi cewa ai babu sallah. Da haka wasu suka ce in ma ka ana kabbara sallama sallah kamata ma lalace a gaba ɗaya. Ka ji kauli? Wasu sai suka yi tawili suka ce a fala salata kamila, babu sallah cikakkiya ne, amma akwai sallah. Suka ce to me amfanin ka yi abin da ba cikakke ba ne? Da haka waɗanda suke zuwa an kabbara sallah suna ta ƙarisa nafila, to fa suna yin kuskure. Ai ana kabbara ai nafilar ka ai ta ƙare. To abin da ya dame ni yanzu, wanda aka ce nafilarsa ta ƙare ɗin nan, to yaya zai fita? Kuma yanzu kana tsaye ne kana cin karatu, lam yalid wa lam yulad, sai ka ji liman Allahu akbar kabbara harama, to ya za ka yi? To sallama za ka yi ka fita ko koya? Ban ji ba. Kawai shi kenan? To Yan Abu Hanifa kenan. Wallahi kun zama. A kenan fita za ka yi ko? To magana guda biyu suka yi. Abinda suka ce, shari'ar musulunci ta gaya mana duk wanda yake wata sallah, in dai fita yake yi, so ya fita daga sallar nan fita ta shari'a, in dai fita ta shari'a ne, to sallama zai. Dan annabi da ya zo ya ce tahlilu hat takbiru, a menene ya ce? Tahrimu hat takbiru wa tahlilu hat taslim ko? Annabi ya ce sai in sallar ta cika ne ake yin sallama a fita daga cikinta, cewa ya fita daga sallah. Da haka waɗannan malaman suka ce duk wanda zai fita daga sallah, in dai yana so ya nuna ya fita daga sallah ne, to a ce aji ya ce mai assalamu alaikum. Kana cikin sallah Allahu akbar, kana nafila, ka yi raka ɗaya ka tashi ta uku, sai tusa ta zo maka, za ka fita ka jaddada, to ba fa shiru za ka yi ba, sai ka ce assalamu alaikum. Duk da cewa akwai wani uzuri da ya zo ya kashe sallar, to amma dan ka nuna ka fita daga ciki, suka ce kuma in kai wannan shine Allah zai baka ladan guntuwar sallar da baka yi ta a ciki ba, saboda ka bi shari'a. Amma in ka yanke ta haka, kai da kanka ka zubar da ita, to ina za a kai ta? Mala'iku ina za su kai? Amma in ka mata sallama, ka san wani uzuri ne ya kawo me ka sallame ta. Kun fahimci wannan? To wannan kenan. Wancan maganar nafila ana sallah, za mu zo gaba insha Allah wata ran za mu ƙara bayani da hujjojin malamai. Dan haka a nan gurin abin jumhurin malamai suka tafi, sallama ita ce abin da ake fita daga sallah. Lalle ana fita daga sallah da ita. Amma su Hanafiya suna ganin kawai ya juzu lil insan an yakhruja min as-salati bi sun'a ko bi sun'ihi, ya fita daga sallah bi sun'atin, kowane aiki kawai kai zaka iya fita. Suka ce ai idan an tsaye da sallah an tsayar, kayi duk abin da shari'a ta ce kai na wajibi, ka riga ka gama. Ya za a liƙe maka sallama a ce wai ita ce idan baka yi ba sallah ka gaba ɗaya ta rushe? Suka ce a'a, ba haka ba ne, in ji ƴan Hanafiya. Dan haka yana da dama ya yi waiwaye, yana da dama ya yi niyya a zuciyarsa kawai ya kabbara ya kammala sallah. Suka ce kai kawai ma yana zaune in ya ga dama ko nafila ce ma ba sai ya sallama ba, in ya ga dama kawai sai dai a ga ya miƙe ya daɗa yin Allahu akbar, ya yi niyyar sabuwar kabbar harama. Kenan yana nufin me? Ya fita daga waccan ya shiga wannan, in ji fa duk Hanafiya ne wannan. Suka ce tanaqidul farida, wannan ra'ayinsu ne, fahimtar su ne. To amma dai wannan zancen gaskiya yana da rauni, kuma ya saba wa zahirin nassi, kuma ya saba wa zahirin abin da shari'ar musulunci ta gaya mana. Duk abin da ya zo annabi bai aikata shi ba, kuma ba a samu salaf sun aikata shi ba, to kar a bari wani ilzami ya ce dole sai an aikata. Duk duniya idan an yi sallah ana fita ne daga sallah da bai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine ƙarshen rukunnan sallah da malam ya kawo mana, sai wasu 'yan matsaloli da suke da alaƙa da sallah. Insha Allah bayan mun idar da bayan kira sallah sai mu ƙarasa bi idhnillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.